Ni ka da karanta, ni ka da karanta, ni ka da karanta mai makaranta. Ni bauna ta ga taɓa karan DC ɗan durin wannan kai. Kai Lawan. Ba wai ɗan durin uwa, wai ba wai ba Lawan. Da wuya a madugu ƙarfe 2 na dare, Lawan ɗan durin uwa. Wai ba wai ba Lawan.
Yanzu wanda ake wa kiɗan ma fa ba a zo kan ba, sauri kuke.
Kai Lawan.
Sauri kuke.
Ni bakon zage zage da kana. Kai Lawan. Ni bakon Allah ji kan Abba Kure Lawan. Allah ji kan Abba Kure. Ni bakon Hassan da Usaini. Ni ka da karen likita ɗan durin uwa. Ni ka da karen wanzan. Ni ka da karen falal ɗan durin uwa. Wai ba wai ba.
Wallahi ni mai ƙarfi sai tarko na. Wallahi ni amana ga Baba Bello. Ni amana san kira ɗan saba, Allah ya ji kan maza sun kwanta. Ni amana Musa Dogari, Allah ya ji kan maza sun kwanta. Ni amana Basiru baban kaza, Allah ya ji kan maza sun kwanta. Ba kyau ba daɗi, ba kyau ba daɗi. Wallahi Baba Bello ya ce mu faɗan Fulani mu kashe, ko mun kashe, mun kashe aikin banza. Wallahi mu ba mu ba sulhu. Wallahi dan Fulani ko yanzu ko yanzu ɗan durin kwa. Wallahi mu ajiye Baba Bello. Ni ajiye kurma na 'yan malamai. Ni ajiye kurma na Yarima ɗan bura uban nan kai Lawai. Wallahi ni katangar zanzare ɗan bura uba Lawai. Wallahi ko tsallaka ta ya sha wahala. Wallahi Lawai gaba da baya. Wallahi ba gudu ba ja da baya Lawai. Wallahi Lawai ni kenan, ni kenan Lawan. Wallahi duka yau duka gobe. Ba ya sa bakin ba'azani ta waye. Wallahi gindin kuka kaburin kuma sai sara Lawan. Wallahi ni ka ci mugun gada gada.
Baban Alhaji Musa Gurgu.
Kai Lawan.
Mai gida kwale.
Wallahi in na koma Kano kenan Lawan. Kutuma bura uban nan Lawai. Wallahi ni ajiye ƙaura Uma. Ni ajiye ƙaura Uma Lawan ɗan bura uba. Wallahi ni ɗan gado Lawan wallahi. Ni ajiye kurma. Wallahi kurma ya yi bara ya huta wallahi. Wallahi ba kyau ba daɗi Lawan. Wallahi ba na gudu ba abokin gaba. Lawan, Allah ya ji kan Basiri baban kaza. Lawan, Allah ya ji kan Basiri baban kaza. Wallahi Lawan, Allah ya ji kan maza sun faɗi. Allah ya ji kan Sa'adu Girba Lawan. Allah ya ji kan ɗan Asabe. Allah ya ji kan Zago ɗan bura uban nan Lawai. Allah ya ji kan ɗan mahaukaci Lawan. Wallahi mu ajiye sarki mani. Wallahi ina koma tsiga ɗan bura uba. Mu ajiye isan gona. Wallahi dafi yau dafi gobe. Wallahi ba ya sa ɓauna ta faɗi ɗan bura uba. Wallahi yaro ko ka iya ka bi mu a sannu. Wallahi yaro shafa. Kai shafa ɗan bura uba. Wallahi ni ajiye mutane in na koma Jos ɗan bura uba. Ni ajiye Magaji Mabo. Ni ajiye Aminu Baushe ɗan bura uba idan na koma.
Lafiyar mutanen
Kai wahala a Dutsen Yauci. Wallahi wahala a Kudaru ɗan bura uba. Wahala a Kudaru. Wahala a Zazzaga ɗan bura uba. Kai Lawan, kai Lawan ɗan bura uba. Wahala a dajin biri wallahi Lawan in na koma Jos ɗan bura uba. Wallahi Lawan ni ajiye Baushe.
Bari mai sai kallo irin kabilar damuna.
Sarki, muna maka barka da wannan lokaci.
Iyalin Alhaji Damuna.
Amin wa alaikum salam. Na gode kuma wannan sallama da aka yi ta addinin Musulunci.
Jamilu Baushe suna na ɗan autan malama so mu san tare da
Na Ibrahim, Ibrahim.
Kana tare da Bala Uban Baka Bako. Wancan karan mun program da kai a unguwa ta Dutsen Zanzariya.
Bala Uban Baka. Ka san an ce alƙawari kaya ne. Ai na san ka gane ni sarai. Kuma na san ka san da alƙawarin mu. To shikenan, ba zan ce komai ba. A'a. A'a. Yi haƙuri kamar da wuƙaƙen. Ka san wancan karin sai da na dinga ina tausarka. To ka yi haƙuri, ni ba da son ko guda daga cikin abin da nake so da ɗas ɗas ɗin nan da nake son ofisoshin nan suna yi, ina so in ji hankali na ba tashi in ana yi.
To wannan kuma bai da wahala ga wanda yake tambaya kuma yake biyayya kuma yake shiga jama'a. Ko ba haka ba? Bai da wahala. Wallahi kuma inda biyayya samun laƙani bai da wahala.
Ni ka gani nan kakana kurma wanda ya haifi uwata. A cikin zuri'a shi kan mu biyu ne muka gaje shi. Saboda ni kakana shi ya riƙe, kuma ba zan taɓa barin jeji ba, kuma ni ma ina fatan a haifi wanda zai jeji. Ni nake son ƴaƴana su gaje ni, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda da jeji an ce harkar tsiya ce, to yanzu jeji harkar arziki ce. Sai kana da kuɗin zuwa za a je da kai, idan ba ka da kuɗin zuwa jeji bai zo maka. Kaga jeji ya koma harkar ta mai arziki, ko ba haka ba? Kuma yanzu a wannan jeji da muke, gwamnati ta san mu, ta yarda da mu, ta ba mu AK AK mu shiga mu yaƙi ɓarawo. Ga kuma wata gwamnati ba irin gwamnatin da take so a kare gari saboda matsala kada ɓarayi su shigo mana, saboda ka san mu babu inda ɓarawo yake gaba da shi irin Bakko Local Government.
Ka ce wai ku tsakanin ku da ɗan Fulani babu sulhu. A cikin yaranka da muka hira da su, wani ya ce man wai shi ma mai irin wannan ikirarin da ya san zan zo, da ya zo man da agwai sararre. Wato ba da sulhu tsakanin ku da ɓarayin daji kenan.
Babu, wata tawaga ce ta daban ta Baba Bello Makama na Bakori. Kuma wanda ya gaya maka wannan babawo ne. Saboda haka mu babu sulhu. Wallahi ko yanzu suka tara za mu tara. Mutuwa ɗaya ce. Kuma an baka zama namiji ba, ba za a faɗi ka.
Mun hira da wani wazirin bindiga na sarki na marigayi Usman Nagogo, ya ce wai maza in kuna shirawa ku shira, in kana gudu ya iske ka cikin ɗaki. To aka shiga cikin ɗaki ya za a ƙare ranar kenan?
Wallahi ne ko an isa ni cikin ɗaki sai na kan mutum. Dan bana kwana haka. Wallahi bana kwanciya ba makami. Bana tada kai.
Ka yarda duk inda za ka, ka tada abinka.
Wallahi bana kwanciya ko a ɗaki.
To masu kallo, dama Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallah. Wato kai dai sarki kana nan da makaminka ko da shi ko bacci kake yana ƙarƙashin fulo, kuma da an motsa za ka ɗauko abinka ka kama.
Wanda ka ji ya ce wai ya bar makami a gefe, to ba yi suna ba. Amma mu da muka yi suna, wallahi dole ne kai yawo da makami.
Sarki, a ƙarshe, mutane suna son kiɗan farauta a duniya yanzu. Ya ɗaya daga cikin abin da duniya take kallo ƙwarai. Wani kira gare ka ga matasa waɗanda suke hana a tsaya a yi wasa? Kaga yanzu ga uban hili wanda kace, wanda inda an bi a hankali za a ringa tsintar ku guda guda. Ta yiwu akwai abubuwan da za ku gwada na al'ajabi wanda ake buƙata. Amma kuma yawancin da aka yi hilin ya hana. Wani kira gare ka ga matasa waɗanda suke wannan sare-saren da jehe-jehe itace?
Wasu daga ciki ba 'yan tauri ba ne ba. 'Yan taurin cikin gari ne. Wasu daga ciki 'ya'yan mafarauta ne, tsimi ya musu yawa. Kaɗan za a taɓa su su kai sara. Wasu kuma akwai na cikin gari waɗanda su dama 'yan jarfa ne, ba mafarauta ba ne ba, iyakar su yawo a cikin gari. In an ce ga mota an faka da ita, ba ka da dabba da za ta bi ka. Sai dai ka zauna kana kallo. Amma yanzu fa farauta ta mutu a nan da arewa. Dalilin mutuwar farauta, ba nama ba daji, sai dai kai farauta ɗan uwanka mutum. Amma in kana neman nama, ka tafi Yankari, Bauchi, daga nan abin da ya Maiduguri, ya Baga, ya Chadi, ka zagayo, ka yo Yola, ka zagayo, ka dawo Jos, daga Jos ka kewaya, ka koma Benin, ka koma Port Harcourt, Aba, Owerri, daga nan har Oron Goro.
Yola ko na ga wasu tsauninnika, da alama za a samu birai wurin nan ko, sarki?
Ai biri ma shine abin kamu yanzu, saboda za ka kama ka samu kuɗi.
Biri yana daraja.
Wallahi biri na daraja.
To, zamani riga, dama mai magana ya ce wa durma addaru haisu dara, wato zamani kenan. Da biri in ka kashe shi, amma yanzu zamani ya kawo biri yana
kallon banza ma ake maka. Akwai abubuwan da ake lakani jikin biri.
To sarki, ni dai ga ni ga ka ga masu kallo, amma za mu zagaya bayan kyamara. Don haka ka san alƙawarin mu ne na Bakori, mu ne maka fatan alkhairi, kuma muna godiya da dama da ake ba mu. Duk lokacin da muka lalube ku kuna ba mu haɗin kai, to muna godiya. Allah Ubangiji ya sa a koma gida lafiya.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina fatan ka gaida ku idan Allah ya haɗa ku da su.
Amma dai Allah da kamar da kunnen suka yi.
Insha Allah sarki, muna godiya, Allah mai da ka ba ko lafiya.
Haka ne mu mai halin nasara. Jibrin magajin Jibrin.
Allah ji kan Nasarawa Umar baban Hamza.
Aljigan Umar baban Hamza.
Mai Nasarawa ke.
Mai nasara.
Lallai.
Mai kamar Amadu magajin doka.
Na Rugoji sarki, na Rugoji.
Wa dog bitin da bro.
Wallahi har yanzu ba a sara ba. Ni da nake sa mai irin halin da yan maza ba sa so. Ni ba ta kora, ni da ya kora, ni da ya kora karan Isa dan Garba.
Dan ta sallabo.
Ni ba ta bata, ni ba ta bata.
Da ma san
Yanzu nan dan duru wannan yanzu ya faɗi ba daidai ba. Yanzu aka kama lalibe babu duhu. Yanzu aka kama lalibe babu duhu. Kai lo. Da wuya ka tsira da an kutuma bura uba. Mu ke hana kai lo. Wallahi mu ke hana hawan sallah ko yanzu.
Yanzu a tafi daban-daban.
Mu ke hana hawan sallah ko yanzu. Yanzu nan daga mu ba ƙari lawan wallahi.
Sarki makashi mai jeji.
Wuya ƙofar luna. Wuya ƙofar luna ne. Yanzu nan
Gabas mai jeji ya zo mai gidan mutanen birni.
Wallahi yanzu sarkin dawa Kai lo.
Suka je suka tarbo wannan ma. Jibrin. Jibrin Duna.
Ta samu ce ina Audu Rassa, ina Jibrin, ina Manu na Kanya. Ina Raba, ina Basiru. Alhaji Isa jama'a kan. Kai. Lau. Wallahi tallahi mutum da ya kawo da mu wallahi gare ya ci mata ubansa ko abu ya fiye mai sauƙi.
Rana kalan kalankuwa a huntuwa mai ro da rana a tsaka ɗan bura uba. Da rana a tsaka. Da rana a tsaka. Da rana a tsaka ɗan bura uba. Da rana a tsaka. Duk na haura katanga. A ba ya dai. Ke ma za ku bin yaran nan.
Isa bari lawan. Bari lawan. Ni mai mutane a birni, ni mai mutane a jeji dan durin wannan kai. Amma na sai ta gagarin dan ya Allah shi ga Basir baban kaza. Ni mai tafiya da halirin damuna lawan. Allah shi ga baba ku da abin ni. Kai lawan. Ba waya ba ba bi dan durin wannan kai. Ni mai amana da malam mijin yar mama ko yau ko gobe. Ka bari lawan, ka bari lawan. Allah gayyar ba daɗi, ba daɗi dan durin wannan kai. Mu masu sa a juya da gudu. Kai lawan. Na gaya ma, na ƙara gaya ma, zamanin waɗansu babu waɗansu.
Tun yana ɗan mai zai yaron na haka.
Kai lawan. Tun ba a rashin kunya abin ni muke abu.
A huce.
Na hudu gwada. Hudu tafi da.
Sarki Jamilu Baushe sunana, za so mu ji tare da wa muke.
Eh, sunana Habibu Tanga, sabuwar ƙasa.
Ya zo mu
Mun ga Lawan ya tunzura ka, ya harzuka ka. Lawan ya tuna ma abubuwan da suka wuce. Da ana faɗan farauta kuma kwaɗan sai aka samu lafiya.
Garba
Sarki, da lokacin da ana faɗa da lokacin da aka zauna lafiya, wani lokaci aka jin daɗi?
A ai ba a haɗa. Da a ce
Garba a gandun baiwa hudu gwada.
Ba reni, to ai ba reni. Kowa ya san inda yake. Inda ana san da ake wannan faɗan, wallahi mutanen da za su yi na sai su. Amma yanzu kaga mota biyar ba za ta kwashe wannan jama'a ba. Amma da san da ake yi, san da ake yi, wallahi shi ma Lawan ɗin ba zai zo ba, ya gamu, wallahi ba zai zo ba.
Lawan ya ce da sarkin Kano Ado Bayero da Kwankwason Kano da marigayi Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, ko aikin sulhu kaɗai suka yi ma Allah, Allah zai ji kansu ya gafarta musu. Ya hukunta wannan sulhu lokacin da annan manya suka
A Allah ne ya kawo shi addu'a. Amma dai faman duniya sun yi. Allah ya ji kan wannan mutanen dan su ma sani da su ɗan Asabe da su Ira baban kwari da su sarkin Kano. Wallahi abin da suka yi ba mai biyan su sai Allah. Saboda sai an je gidanka an gaya ma ka zo sulhu, kar ka zo da makami, sai ka ɗau takobi a riga ka zo da ita. Wallahi tallahi mutane za ka zo sai a cika ɗaki da makamai, wallahi aka zo aka anshi sai a cika ɗaki. An ce kar ka zo da makami, kar ka zo da makami, amma wallahi aka zo ana anshewa sai a cika ɗaki. Zaman da aka yi da mai gidan Allah ji kan Isan na Zoza, gida suka zo suka same shi za a je sulhu, ya ce a shi ba zai sulhu ba.
Na gode.
Zuwan su uku bature ran nan ya zo ya matsa mishi ya ce za a je a yi sulhu. To za mu je. Mu biyu muka je wallahi. Daga ni sai shi muka je. Da muka je aka ce yi bayani, ya ce ba wani bayanin da zai, duk abin da bature ya ce ya yi. A'a. Ai Duk wanda ya zo, kai ka zo daga jihar Kano, Bature na Kano, ya za a yadda mutan Katsina su yadda da magana Bature? Ce ai sun yadda. Ce a ba mu yadda ba. Bature ya ce kai Habibu ba ne. Na ce a Bature ka isa ai ba ni da halin magana. To Allah ya ji kansu. Wannan abin da kake gani yanzu, kai ma yanzu ai kai ka sha wuya kutsowa nan saboda yan bana.
Lokacin da Alhaji Isa yana dare, Allah ya ji kanshi, mun san lokacin da yana zuwa Katsina ya yi ƙoƙari ƙwarai wurin assasa wannan zaman lafiya. Muna fatan wannan aiki da suka yi, Ubangiji Allah ya sa masu cikin ma'auni, ya sa aljanna ce sakamakon su. A ƙarshe sarki, duniya tana son kiɗan farauta yanzu, ya ɗaya daga cikin abin da social media ke karɓa ƙwarai. Wani kira gare ka ga wa'annan da kake magana 'yan bana ukun nan da suke hana wannan abu ya yi cikin jin daɗi?
To ka san Yau idan ka zo fili kamar irin wannan, buge-bugen nan da za ka yi ba shi ba ne zai sa a san wane ya zo.
kuma da gille. Ka dinga cewa
Idan girma kake so, dole sai ka bi wanda ka ga yana bin wani. Sannan shi girman nan da kake ji da gani, wannan buge-bugen da wannan raka Duk wannan rashin faɗan ya kawo ta.
da wasu.
Wallahi rashin faɗan ne ya kawo wannan. Na rantse ma da Allah, da ana faɗan mafarautar ma ba za mu yi yawan haka ba.
Ko sanduna ma
To lokacin da ake faɗan, idan baban ka ya ganka da wannan, wallahi cewa zai ka cire ko ne ma. Wallahi tallahi.
Gudun zarfa.
Wallahi cewa za a yi ka cire ta. Sai wani da wani yake sa ta wallahi. Wannan hula wallahi sai wani da wani.
A ce kwata a huce.
A lokacin wallahi idan muka fito, in zan zo gurin wannan Bakori, sai na saci hanya in san suwaye a hanya zan zo. Idan zai je waje na, sai ya san suwaye zai tara a hanya. Mun taɓa tafiya, ba na mancewa, Allah ji kan Isa, mun dawo daga Nasarawan Doya. Wannan abun ba zai ɓace mini ba. Mun dawo kiɗa Nasarawan Doya mu huɗu.
Na gode.
Muka zo Rogo, muka tarar da abokan rigima, mota wajen biyar. Mutanenmu na Rogo suka zo suka ce, Isa, mu janye mu shiga gari. Ya ce sai dai ya mutu. Gashi mu huɗu ne rak. Mutanen nan na kartar ƙasa, Isa na kartar ƙasa. Ya ce, shugaba Yakubu, ban matsawa daga nan, eh, ban matsawa daga nan sai dai a ɗauki gawa ta.
A dinga
Allah ji kan Sidi, akwai wani dattijo ana ce da shi Sidi Dile.
Kansu su ma har da su ake kashe guri.
Shi kaɗai ya ɗauko kwari da baka ya zo ya tsaya cikin mu wallahi.
Da ne ɗan kallo
Mu biyar, amma wallahi Isa bai ban nan gurin ba wallahi da mutanen
Wallahi da ne ɗan kallo za ga
ya wuce mutane su tara hanya a ce gude ce wallahi dai a
Za ka ji na
Sarki, abu na ƙarshe.
Amma yanzu ɗan
Allah ya ji Abu maka manana cewa wai wani ubangida na Abdulkadir Gwangwazo ya hira da shi, ya ce wai Abu kana cewa baka gudu, amma kana ta Alhaji Isa, Alhaji Isa. Ya ce wai wani Alhaji Isa? Ya ce to ai gudu ya ce mai Abdulkadir ya ce mai gudu samun dama, tsayawa samun dama.
suke junan su suke
Ba abin da ya to bakin Abu sai ya ce wai mu dama tsayawa Isa gwada mu dan dama gudu ta rago ce.
Wannan gaskiya.
Sarki, a ƙarshe, ni dai yanzu ba sabuli ba ma, ina ga hashen ina wanka da shi.
Ba ma
Reza ta kama ni, ƙarhe ya kama ni, wuta ta kama ni. Sarki, ga ni cikin ku, ga ni ga Raba mai makaranta. Sarki, shi ma yau na ga an tuna mai abin da ya wuce. Sarki, ya kamata a sai da ra'ayi
So kai a ai
da na tsamu da buge buge na bai ta dama.
A'a, shi kamun ƙarhe wallahi so kai.
Kamar wannan za
Wallahi ko yaran nan masu make maken banza wani he baka magani wallahi. Ballantana shi Raban. To ai kana tare da Raba, in ka yanke so kai.
To ka tsara ba mu ko tare.
A mu ko tare kuma wallahi.
Sarki, muna godiya, Allah saka da
Allah sa kowa ya tashi lafiya. Allah ya ya Allah, na gode.
Da ƙarfi na ya man na ana na ƙarfi na
Da kai nike, ni da kaina.
Amma ga yanzu malam kudu na ma ga sunan fari fat.
Sarki. Gashi dogo yayi bayani, ya ce a zauna.
Allah na san da suke tsefa gansu.
Amma mun ga har yanzu Kai ka suna nema su kai dan Allah sarki, ya kamata.
duna mai
To ai kaga ni dan kwikwiyo ne na sarakunan daji. Kuma mu sarakunan dajin nan, kamar yadda ka sani, mu da matsayawa suka ba mu, ba ta gudu ba.
Ka goya ni kawai ba.
Kuma sannan su ce kan mu ja fada, amma duk wanda ija mu mu fasa, mu sa sanda mu fasa mu kai.
Allah.
Kana ji ko?
Me yasa aka za ku ba za ku haƙuri ba?
Akwai dalili. Ka san namiji yanda yake. In ka tare namiji 10, sanda za ka ce wani ya tsaya, lokacin wani zai rugo ya ce ba uban da ya isa. Mu kuma in muka daji ya mu sa gora, ya mu nuna maka isa, in ji sarakuna.
An taba an shema ga daji ka haƙura?
Ai sarakunan mu tun da muke ba a taba kama ga dama aka yi hada kanta ma a gaban su ba, saboda su ba a hada in suna wuri, ba a hada. In kaga an yi hada, to su ne da yawa dan yaya ba su gudu, shi baya hada sai dai sulu. Shi kuma Tanga da kaji ana Tanga, kanin dan yaya, shine mai gidanmu.
Shine na bayan sarki, shine magajin sarki. Kuma mu ya gaya mana kar mu ja faɗa, in karen mu ya kama namu ne, in karen su ya kama mu ba su. Akwai amana.
Wata alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Isa?
Alhaji Isa, Alhaji Isa na Zoza mai gidanmu ne, kuma mai gidan mai gidanmu ne. Mu yaran sarkin dawa ɗan yaye ne. Ni ne ake kira Isa Shaf Shaf, a Bagari nake. Bakin hadari mai gidana ne. Ni ne kura baban daji na ramma mai ƙazamin wasa. Ni haka na tashi tun da na taso, itace na sani.
Yanzu tsaya. Abu na ƙarshe. Itacen nan da ka sani, ina da lambar bakin hadari ko? Za mu ziyarci bakin hadari cikin satin nan. Don haka itacen nan ya kamata in na je kai, ni ban yadda a gwada aka ba, amma in na zama ilo na bari ka gwada in ka bani.
Wannan maganar mai sauƙi ne. Idan ka je ka gaya mai ka haɗu da Isa Shaf Shaf na Bagari, yaron sarkin dawa ɗan yaye na sabuwar ƙasa. Amma ya ce itace Isa ne, kuma itacen a daji ba a gari ba. Kuma sannan mu har gobe, Allah ya ji kan ɗan Kabiru baban Massa, Allah ya ji kan Alhaji Isan gona, Allah ya ji kan ɗan Asabe Duna Zago uban Mashakuru, Allah ya ji kan na taho ga kuɗi ga tauri. Kai garma ta ƙare da sauran aiki, kai haƙuri in kana ɗuma ni a nan wuraren hen kama da wuta.
Wannan aikin da galman ne, wannan aiki da ya rage magalma, muna fata Ubangiji Allah sa ta gama shi lafiya. Muna maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji sa ka koma wantuwa lafiya.
Amin ya Allah.